Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta yi tayin inganta kwantiragin ɗan wasanta Bernardo Silva a yunƙurinta na hana ɗan wasan gaban na ƙasar Portugal mai shekaru 28 barin ƙungiyar zuwa Saudi Arabia, in ji jaridar Times Sport. A nan kuma ana sa ran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta miƙa tayi na biyu a kan neman siyan ɗan wasa Jurrien Timber nan da kwanaki masu zuwa. An bayyana cewa tayin da Arsenal za ta miƙa zai kai kusan euro miliyan 40 da ƙari. An bayyana cewa ɗan wasan ya gamsu da aikin kulab ɗin na Arsenal, kuma Mikel Arteta yana da babban tasiri a kan shawarar ɗan wasan na son koma kulab ɗin, kamar yadda Kai Havertz shi ma ya so hakan kuma ya koma ƙungiyar ta Arsenal, in ji Romano. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund na shirin miƙa tayin farko a hukumance ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax domin neman siyan ɗan wasan ta Edson Alvarez. Ana tsammanin tayin zai kai kusan euro miliyan 40 da ƙari. An kusa yadda da sharuɗan sirri tsakanin ɗan wasan da ƙungiyar ta Dortmund. Kawai bayanai na ƙarshe ne za a fayyace su, in ji jaridar Sky Sport Day. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lyon ta sanya sunan ɗan wasa Christian Pulisic a matsayin babban burinsu domin ɗaukar ɗan wasan gaban na Chelsea. An bayyana cewa ƙungiyoyin Napoli, Juventus har ma da AC Milan su ma suna sanya ido a kan zawarcin ɗan wasan, in ji jaridar El Eco. An bayyana cewa ɗan wasa Yerry Mina bai amince da sharuɗan tayin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham ba, duk da rahotanni da dama da ke cewa ɗan wasan yana dab da koma ƙungiyar. Babu abin da aka amince da shi. Zawarcinsa ya kasance a buɗe yayin da yake matsayin ɗan wasa na kyauta. An gaya wa ƙungiyar Besiktas ta ba da tayin ɗan wasa Yerry Mina a hukumance idan har tana son ta ɗauke shi. Haka zalika ƙungiyoyin Lens da Granada da Bologna su ma suna sha'awar ɗaukar ɗan wasan. A nan kuma wakilin ɗan wasan gaba Federico Chiesa, Fali Ramadani, ya ce ɗan wasa Chiesa bai taɓa neman a biya shi albashin euro miliyan 8 a kowace kakar wasa ba domin ya sanya hannu a kan sabuwar yarjejeniyar kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Wakilin nasu ya ƙara da cewa wannan ba gaskiya ba ne. Labaran da suka bayyana haka dukkansu labaran ƙarya ne. Wani labari ya bayyana cewa matashin ɗan wasa Fabio Carvalho zai buga wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig wasa a matsayin aro a kakar wasa mai zuwa. Za a kammala yarjejeniyar ba da aron ɗan wasan a mako mai zuwa, kuma za a gudanar da gwajin lafiyarsa idan komai ya tafi daidai, in ji Fabrizio Romano. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool bata taɓa son amincewa da dukkan wani ƙuduri na siyar da Fabio ba a matsayin ɗan wasa na dindindin, tana son ta ba da shi aro ne kawai. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za ta ci gaba da aiki a kan ƙoƙarin ƙulle yarjejeniya da ɗan wasa Josko Gvardiol a mako mai zuwa. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za ta shiga mataki na gaba a tattaunawarta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig domin sabunta tayin ɗan wasan bayan. Labari na musamman da aka bayyana a wannan makon shine an cimma yarjejeniyar sharuɗan sirri tsakanin ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City 100%. Gvardiol ya bayyana cewa yana son ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, kuma RB Leipzig tana son a biya ta aƙalla euro miliyan 100 a kan cinikin ɗan wasan. A wani furici da ya yi, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Mikel Arteta ya yi magana a kan yarjejeniyar Declan Rice zuwa ƙungiyar ta Arsenal. Arteta ya ce, "Ku yi haƙuri, ba zan iya magana game da 'yan wasan da ba mallakin ƙungiyata ba, na fi son na sharshi." Sai dai daga bisani Arteta ya yi magana akan ɗan wasa Havertz, wanda aka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta ɗauke shi. Ya ƙara da cewa Havertz yana da hazaƙa, ɗan wasa ne da ke da shekaru 24 kawai. Mai basira ne, yana da daraja. Ya riga ya nuna abubuwa da yawa a ƙwallon ƙafa, ciki har da lashe gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Aurelien Tchouameni, zai ci gaba da zama a ƙungiyar ta Real Madrid saboda yana da mahimmanci a halin yanzu a makomar ƙungiyar ta Real Madrid. Babu abin da ya canza da makomar wannan ɗan wasan duk da ƙungiyar ta ɗauki ɗan wasa Jude Bellingham, in ji Fabrizio Romano. A wani furuci da ya yi, ɗan wasan gaba Erling Haaland ya bayyana cewa tun da na kasance a Manchester, matsin lamba bai kasance iri ɗaya a lokacin da nake ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ba. Ina jin matsin lamba sosai, amma na ɗauki hakan ta hanyar da ya dace.
Koyaushe ana iya sukar ka nan. Yanzu shekaru na 22, kawai ina son in ji daɗin rayuwata, in ji Erling Haaland. A nan ma dai kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Mikel Arteta ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ita ce ƙungiya mafi kyau a duniya tare da koci mafi kyau a duniya. Arteta ya ƙara da cewa Pep Guardiola yana zama mai tunani da neman dacewa wajen yanke shawara kafin wasa da kuma lokacin wasa. Mafi kyawun gudanarwarsa, mafi kyawun shawo kan tawagarsa tare da baiwa kowa faɗar ra'ayoyi a game da wasan da ƙungiyar za ta fafata. Kuma mafi kyau domin samun mafi kyawun 'yan wasa. Arteta ya ƙara da cewa Pep Guardiola gwani ne na gwanaye. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton ta sanya sunan ɗan wasa Mohammed Kudus a matsayin babban ɗan wasan da take zawarci a bana, bayan ɗan wasan ƙasar Ghana mai shekaru 22 ya ƙi amincewa da ƙulla sabon kwantiragi da ƙungiyarsa ta Ajax. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Kevin De Bruyne zai rasa buga wasannin farko na Manchester City na kakar wasa mai zuwa saboda zai yi jinya a farkon kakar wasan, bayan ya zubar da hawaye yayin wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai da ƙungiyar ta Manchester City ta fafata da Inter Milan. An bayyana cewa kawo yanzu ana kokonto akan lafiyar ɗan wasan, ko za a yi masa tiyata ne ko kuma zai sha magani ne kawai ya warke. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus na ƙoƙarin ganin ɗan wasa Adrien Rabiot ya ci gaba da zama a ƙungiyar kuma ya tsawaita kwantiraginsa wanda zai ƙare. An bayyana cewa an samu kiran waya tsakanin ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Faransa da kuma kocin ƙungiyar Allegri a wannan lokacin, in ji Nico Sahira.
Mai tsafta ce kuma babu batun tsakuwa, fara ce kar, sheƙi take tana ɗaukar ido, mai laushi ce ga haƙoran tauna, mai daɗi ce gun haɗiya. Ina nufin shinkafar Sama'ila Halliru. Muna da shinkafa iri-iri, kala-kala. Muna da shinkafar da ke hana magidanta cin abincin restaurant, kuma muna da shinkafar da ke kawo kwastomomi a restaurant. Muna da shinkafar da ke yaye takaici da damuwar uwar gida, har ma da sanya farin ciki da zumuɗin sanyin girki ga amare, saboda sauƙin dafuwarta cikin sauri. Shinkafar shagon Sama'ila Halliru mai afki ce a tukunya. Rabin kwano kaɗai ka iya ciyar da kowa na cikin gida tare da yin san barka. Shinkafar Sama'ila Halliru ita ce shinkafa ɗaya tilo da ke fitar da wani daddaɗan sinadarin ƙamshi da ke kwantar da hankalin mai jin yunwa. Burin shinkafar mu kawai ku saye ta ku zuba ta a tukunya, domin ta yi muku alƙawarin fatattakar yunwar ku tare da ƙara muku kuzari da nishaɗi a cikin jikinku. Za ku iya samun shagonmu da ke zaune a Kalambaina, hanyar Wamako da ke jihar Sokoton Najeriya. Ga dukkan mai buƙatar siyan shinkafar mu, ba a kurkusa yake ba, zai iya kiran malambobin wayar mu kamar haka: 07034333420 ko kuma a 07032437787. Domin koda a birnin Sin kake, idan kana buƙatar siyan shinkafar mu, za mu aika maka da ita a cikin ƙanƙanin lokaci. Saboda 'yan nesa, mun tanadi motocin jigilar ɗaukar kayan mu a kowane lokaci. Bugu da ƙari, kowace irin shinkafa kuke buƙata za ku iya samun ta a shagon Sama'ila Halliru Kalambaina da ke hanyar Wamako. Muna da shinkafa ta tuwo, muna da shinkafa ta waina, da dukkan nau'in wata shinkafa za ku iya samun ta kuma ku yi hamdala. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana, ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook.
Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da datar CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.